Rigima ka ci zaɓe ko aka ci ko wani ya ci ko ka je kotu aka baka. To wannan kayi a kotu ba hujja ba, ba gwaninta ba ce. Ƙila wani tsari ne na kotu haka za ta iya karanta abin da kai kake ganin doka ne, gwamna a ɓangaren kotu kuma ba ta kallon sa doka. Wani abin da kake ganin kuma ba doka ba ne, to ita kotu kuma doka take kallon sa. In ba ka yi sa'a ba saboda ka san aikin doka ba sai ka samu feluwa, sai ka faɗi. To wannan an mai da amma shi ma ya mana ya taimake mu kamar yadda na faɗa. Kuma mun haɗa kai, kuma masoyin Buhari ne. Gwamna masoyin Buhari ne, shi kuma gwamna duk inda ya ga wani mutum yana son Buhari zai riƙe shi. Gwamna baya sa da harkar Buhari wallahi. To saboda haka gwamna ya taimake shi a wannan. Amma shi ma ya taimake mu fa, ban ce bai taimake mu ba. Kuma ban ce baya da kirki ba. Yana da kirki. Kuma ya riƙe jama'a mu, ban ce bai riƙe jama'a mu ba. Ya riƙe gaskiya. Amma dai kawai siyasar da ta zo yake cewa ba a mai ba. To a nan ne babban kuskure.
Kuma ya ce
ko ya faɗa ba wanda zai yarda. Domin ba zai iya kada waɗanda aka karɓa aka miƙa mai ba. Ba za su kayi ba. To yanzu ba gashi ba za a zo abun? A zo ai gasu nan suna da rai. A yanzu aka buga aka kada su to shikenan mun yadda kada su. Daman can ba da ya taimake su. Ai zaɓen ya kusa.
To Honorable
Na biyu, Hajiya Salamatu, akwai Malam Ibrahim Shekarau. Shi ma da soyayya aka shigo. Yadda shi dai Malam Ibrahim Shekarau bai zuwa nema alfarma irin kamar yadda Sha'aban ya ce wasu sun turo shi a taimake shi. Malam Ibrahim Shekarau da ƙashin kansa da darajar kansa muka zo muka haɗa kai don kowa ya taimaki kowa. Mai amfani da daraja sai amfani da darajar mu. Haka muka taimaki juna. Ya shigo bai san kowa ce ba. Na kuma karanta miki duk yaransa ma ba tare da su suke ba. Ballantana ce za su yi masa aiki. Duk wanda gwamna ya ce su yi wa aikin shi za su yi. Duk da ya dawo. Amma da aka zo aka ce da Lado ne, Lado Alheri shi ne akan layi. Akwai shi Happy, akwai shi Gawuna, akwai shi PPS na da kan Karofi, akwai shi a ciki, akwai Rufa'i Sani Hanga. Aka tara su aka ba su haƙuri. Suka ce ba su haƙura ba. Kamar ya ba suka ce ba za su haƙura, amma Gawuna ya ce a haƙura. Kuma yadda ya haƙura shi kenan Allah zai ba shi wannan kujera saboda ya mai da al'amarin ga Allah. Su kuma aka buga da su. Lado kuma shi ma duk dai bai haƙura lokacin, ya yi fushi da mu sosai. Amma Malam Ibrahim Shekarau shi aka fi wa gata. Wallahi azim duk ko Ganduje bai taɓa samun gata na siyasa irin Malam Ibrahim Shekarau ba. Gaskiya. Shi ne mutumin da aka tura mai delegate gida, gida ba ya je neman su ba. Ku je ku mai mubaya. Aka je duk lokal gama 44 sai da kowa mai gidansa, sai da ya zama kamar tururuwa ba hutu, shi kansa gajiya yi. In aka gana da wannan ƙungiya wannan har tun daga safe har dare ake kai kwanaki. Sannan aka kashe mai kuɗin zaɓe, ba shi ya kashe ba. Duk tsarin da ake yi na zaɓe duk an masa. Shi ma kuma ya shigo mana da al'ummarsa wanda suke ganin girmansa. Al'ummarsa kuma ta zaɓe mu saboda shi. Saboda yana da ƙima da daraja a idon mutane. Mu ma idon mu yana da daraja. Musamman ne Shekarau yana da ƙima da daraja a idona. A lokacin da Shekarau ya shigo ko kowa ba zai zaɓe shi ba, ni zan zaɓe shi. Saboda yadda nake ganin sa. To ballantana Gwamna Ganduje ya kawo shi ya ce shi. Kin ga abu ya haɗu kenan. Haka muka yi akan Shekarau ya zama. Haka aka wa Maliya. Shi ma Maliya sai da aka danne wani aka ban mai. Shi ma sai da aka danne Gwarzo Tijjani, Abdullahi Tijjani Gwarzo, aka bankara shi aka miƙawa shi ma Maliya. Shi ma badawa aka yi. Amma fa yana da ƙarfinsa shi ma da mutanensa. Kuma lokacin da muka karɓa muka bashi, shi ma gani muka yana da ƙarfin da ya kamata a agaza mai ya kai. Yana da mutane kuma mai taimakon mutane ne tun fil azal. Kowa yana shaidarsa, kuma mutumin kirki ne. Kuma ina ganin ƙimarsa har gobe. Har gobe da suke a wannan rigimar da shi da Shekarau ɗin duk ina ganin ƙimarsu. Duk ina gani. Ba wanda ba na ganin mutuncinsa har shi Sharaɗa ɗin. Saboda muna zaman arziki da su.
Amma kin san siyasa ba za ka iya cewa dan mutum ya yi wannan ba shi da kirki ba, ko ba shi da mutunci, ko ya yi kaza ba. A'a, sai dai idan ya yi wasu kalamai da za su nuna ba shi da kirki, to wannan daban. Amma dan ya bari ba za ka mai hukunci ba, dan kai ma gobe za ka iya bari ka tafi wani wurin.
To amma
Za ki ji Hajiya Salamatu, wa'annan haka aka yi musu. Hatta shi Nasiru Gabasawa shi ne ma wanda gaba ɗaya shi ma karɓa aka yi ɗaukan shi da mun ya yadda ma ya tafi gaba ɗaya babu shi a lissafin Najeriya a zaɓe. Haka ya ga kujerar shi ma aka danƙa mai ita. Wallahi billahi lazi Allah. Jobe ne gaskiya ba da tarihinsa, ban san komai gaba da shi.
Kuma lafiya Fagge wataƙil
Amma kin ga da suka zo suka ware ɗan zago ma da ya taho shi daman bai kai wani mukami ba, aiki gwamna ya bashi. Har yanzu yana kan wannan mukamin da bai sauka ba ɗan zago.
Au ba ku cire shi ba?
Ai ba wanda ya cire shi, ai gwamna ba ya cire mutum. Gwamna don ka mai laifi ba zai taba cire ka ba. Su Daura fa da suka yi laifi na yi na yi in cire su, ya ce a'a, kar ka cire su. Suka tafi wurin Kwankwaso muna tare da shi, suka tafi taimaka Kwankwaso. Na ce ranka dai haka ma lokaci yayi da za mu cire su Daura. A can sun je Daura ya zazzage ka a kan mimbari. Mun zo na ce zan cire su ka hana, ka ce cunar rigar su za ta kada su. Ya ce har yanzu cunar rigar su za ta kada su in ka ƙyale su. Baya cirewa, kuma da kansu suka zo suka sauka suka rubuta sun yi resign da kansu. Kin ga gwamna baya taba ka da mukamin ka kawai dan ka taba, sai dai in ka taba wata ka'ida ta siyasa ko ka taba mutuncin wani ko shugaban kasa ko wani wanda zai iya jawo jam'iyyar matsala, to wannan zai iya cire ka.
To
Amma in dai shi ka taba personally, ko matar shi ko shi ko 'ya'yansa ko kallon ka ba zai wannan ba. Amma in ka taɓa ƙimar siyasa ko ƙimar wani babban mutum a Najeriya wanda zai iya kawo jam'iyyar nakasu, to gwamna zai iya cire ka a wannan. To kin ga wannan da suka tafi, abin da suka yi kirari cewar ba a yi musu adalci ba, don haka za su bari su tafi. Kin ga wannan bayan da za ka ce musu ba su yi daidai ba.
Har kotun ƙarshe za su tafi.
A'a, to ai kotun ƙarshe, ai an je kotun ma. Kin ga mu ne ma ai za mu tafi kotun ƙarshe.
Wasu sun ga abin da ture buzu naɗi.
To ai me aka yi musu? Ba su suka yi ƙara ba suke cewa an ba su. Mu dama abin da muka yi, al'ummar jihar Kano ma bata fahimci yadda shari'a nan take ba. Ya kamata su fahimce ta ba. Wannan shari'ar da aka je aka yi ƙarar mazaɓu da lokacin gama aka yi ta, abin da alƙalin ya ba da ya ce an ba ɓangaren su. Ba fa magana ake ta Abdullahi Abbas kujerar jihar Kano ba, ba magana ta ake ba, magana ake ta wannan mazaɓu. Kuma da alƙalin da ya ba da, ba fa wannan shari'a ta biyu ba fa ɗaukaka ƙara muka je muka yi ba. A'a, kotun muka koma, alƙalin da ya shari'ar shine muka kai wa ƙorafi cewar ya sake tunani akan wannan shari'ar da ya yi, a ya ƙara tunani akan wayannan mutane ba su tsaya ma zaɓen ba ma, ballantana a ce sun ci. Ba zaɓen mazaɓun ma ba su tsaya ba. A maida a duba, shi da ya shari'a ya duba ya gyara kurakuran, shi aka maidawa ya duba. Ƙorafi ne da aka kai masa sai ya ce a shi abin da ya daidai ne, ba inda ya saba. Kuma wannan ma ɓata lokacin da muka yi musu a biya su kuɗi. To kuma ba a kokawa da shari'a, mu muna girmama shari'a a duk inda take, ba ma irin gwamna, domin shari'a da babu ita, da ba mu yarda da ita ba, da yanzu ba ma kan wannan kujerar ma. Duk abin da aka yi a kotu ai shari'a ce ta tabbatar mana da gaskiyar namu ne. Amma a idan mutane, akan kujerar gwamna, a idan mutane gani suke kamar karbewa aka yi aka ba Ganduje. Amma a idan shari'a kuma ba haka ta kalla abun ba, ta kalla cewar ci aka yi. To idan ba mu yarda da wannan abin da suka ce ba, mun je mun bi shari'ar daki daki, ya za mu bi wacce shari'ar ta ɗaya da ta biyu da ta uku har mu je a yanke hukunci na ƙarshe? Yanzu ma shi yasa a yanzu ne dai mun ɗaukaka ƙara, tunda alƙalin ya ce har yanzu su ya bar wa wannan, to kin ga akwai ɗaukaka ƙara. Za mu je wannan sannan mu tafi har Supreme Court in ba a ba mu ba, in kuma an ba mu su sai su tafi Supreme Court. To saboda haka wannan ƙarar da aka yi kuma duk da haka bata raba kanmu ba. Kar ki ɗauka akwai gaba da ƙiyayya a zuciyarmu da su, babu.
A yanzu hakan babu duk wannan abun da ake yi.
Wallahi duk abin da kike gani ba wanda gwamna ya tsana.
Ba gwamna gwamna yake ki. Ba inda gwamna ya tura mu ya kira mu ya mana huɗu ba ta ƙiyayya tsakanin, sai dai magana ta siyasa wadda a fili ake yinta a cikin mutane. Matakin da muke ɗauka da wanda zai, amma a zauna a ce ana cikin wani baƙin ciki a tattauna, wallahi azimu ban taɓa ganin a kira mu ko sau ɗaya. Kuma in za a yi dole ina cikin wanda za a gayawa, da ni za a zauna, amma babu. Saboda siyasa. Kuma ya fito ya mayar da kansa ma ya ce haka siyasa ta ki. Ai siyasa daman ba ta da maƙiyi na dindindin, ba ta da masoyi na dindindin. Wanda ma ka gaya mata tana da masoyi na dindindin amma ba maƙiyi ba. Kuma abubuwa duk sun canza. Da ke in aka ce zan ce Ibrahim Shekarau yana da girma a wurina, ba zan iya ko da za a faɗi za a zata zan faɗi haka. Malam Ibrahim Shekarau wanda da duk baki na in ya tashi kansa zan da shi da gwamnatinsa. Da za ki zan ce masa radiyallahu ta'ala anhu. Nan na gaya muku cewa ni ba zan sake taɓa Malam Ibrahim Shekarau tun da yawa gaisuwar mahaifiyata ya mata addu'a ya kai ƙololuwa. Hajiya Salam.
To amma har yanzu ke a wannan ɗin yake akwai soyayya tsakaninka da shi duk da wannan abun da ake kenan yanzu?
Ai ba abin da zai mun wanda ya fi wanda ya mun girma duk duniya. Mahaifiyata ya mata addu'a. Wanda aiki zai wanda zai goge wancan? Wani laifi zai wanda zai goge wancan? Ai babu shi a duniya.
To amma to an zo gurin Dr.
Zaki.
Ali Baba a gama lafiya fage. Wataƙil wannan babin mu aje wannan a gefe. Jiya jiyan nan kuka tafi gaisuwa ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wanda a yayan sa ya rasu, kuka je Madobi kuka wuce Miller Road. Tun kuna kan hanya al'umma suke wannan gaya wannan gashi can kun tafi ciki har da Ali Baba a gama lafiya fage.
Ƙwarai kuwa.
Wanda zance ko kuma abubuwa sun yama ɗiɗi tun a jiya ake mamakin, musamman kai da aka ganka, ba ma zuwan gwamnan ba ne ba mutane mamaki, da na gwamnan amma kuma da naka da suke cewa kayi rantsuwa ba za ka taɓa bin Kwankwaso ba kuma ba za ka je inda za ka yi masa gaisuwa ba.
Cewa me?
Jiya sai ka da microphone kana wa shi kansa maji, kana addu'ar mahaifinsa, dan uwansa, da kuma hakan ai suna kirarin kana ce masa jagora. Al'umma suna ɗaukan wannan tambayar taka tun a jiya suke ta jiran Ali Baba a gama lafiya fage me zai ce da zuwan ku da kuma yadda abubuwa suka wakana, me ya faru haka?
Ba inda na faɗi cewa ba zan mai gaisuwa ba.
To.
Babu. Sai ma cewa ne zan yi. Ni dai abin da na faɗa kuma har yanzu ina kan bakansa.
To.
Cewar ko shirya suka yi da Ganduje da Kwankwaso, ba zai ƙara jagoranta ta ba. Ba zan ƙara bin sa a jagoran siyasa ba har abada, sai in yayi min gaisuwa yawa mahaifiyata addu'a. To wannan shikenan, kuma ya soke wancan abu. Kuma na ce ƙofa ta tana nan a buɗe tun farko. Amma mahaifiyata ita ta raba mu da shi. Kamar mahaifiyata ita ta yi min sulhu da Shekarau. To haka mahaifiyata ita ta raba ni da shi. Har yanzu maganar da nake miki, har gobe ba inda ya ce min Allah ji kan hajiya. Gwanda jiya bayan na yi addu'a ga mahaifinsa za mu fita, ya ce Ali Baba na gode. Wannan amma tun da muka yi wannan da Kwankwaso ba mu taɓa magana, na ji maganarsa ko ya ji da abu, tun da muka rabu sai jiya.
Amma ka an ce ka rantse ka ce ba za ka sulhunta da shi ba, ko kowa zai sulhunta da shi
Ai shi ne nake gaya miki, ko gwamna ya sulhunta da shi, har yanzu zan maimaita.
To.
Ko gwamna ya sulhunta da Kwankwaso an ɗinki, ni ba zan yi sulhu da shi ba.
Ta yaya sulhun ba mu za mu gane?
Ba zan bi shi a siyasa ba.
To shi ne dai kalmar ba za ka bi shi a
Ba zan bi shi a siyasa ba. Ba zan taɓa bin sa a siyasa ba. Har sai ya wa mahaifiyata addu'a mun ta'asiya. Shikenan daga yin wannan duk kamar cire kaya an gama. Ta yi ma in ba shi haƙuri abin da na mai. In yi wannan. Amma haka ba zan bi shi ba. Ni ne na gaya duniya su da wurin na ce ni zan fi kowa murna a duniya idan suka aka yi sulhu tsakanin Kwankwaso da Ganduje, ni zan fi murna idan aka yi. Amma ba inda na ce ba zan mai, har na ce ni bai mun gaisuwa ba, amma in shi ta same shi ni zan je in mai ta'aziya. Kuma ai ba ta je kawai na je ba. Na je na mahaifinsa a gidansa, har cikin gidansa, har mata na je na addu'a, matan ma na zauna da su, ni da su na yi musu addu'a cikin gida. Ta har mahaifin Kwankwaso, babu Kwankwaso na mai naɗin sarautar da aka wa babu Kwankwaso, na je ai gidansa aka gina.
Amma ba Miller Road ka je ba, nan inda yake zama.
Ai a lokacin ba shi, ai lokacin da muka je ai ya gama zaman makokinsa ya tafi. Ni kuma ba na ƙasar lokacin.
Ba na ƙasar da aka yi. Lokacin da na dawo kuma ya koma Abuja. Amma da zan je mai gaisuwa.
To amma jiya ganin ka a gidan Kwankwaso wataƙil
Da ki ji. Yawwa, to kin ga ba maganar gani na daman ban kafa uzuri da ba zan je in yi aikin addini ba.
Kamar ya aikin addini.
Ta'aziyya annabi ne ya umarce mu. Na ɗaya kenan. Na biyu, gwamna ya umarce mu mu tafi jiya. Ba hujjar da zan saba umarnin Gwamna Ganduje.
To
Ko so ɗaya. Kuma billahi lazi abu ɗaya ne kawai Ganduje zai sani akan Kwankwaso in ƙi. Shine in ya ce min lalle sai shirya, sai na shirya da shi, ko da bai mun ta'aziyar hajiya ba, anan ba zan yi biyayya ba.
Yanzu kenan ba ku shirya da shi jiya kenan ba, kai ka shirya da shi ba kenan, kawai dai zuwa kai gaisuwa ka fito.
Ai ba a ɓace muka je ba.
To
Ai daman ba ta ɓata ba ce. Cewa na yi ya mun abin da sai na warware abin da na yi a kansa. Na yi mai abin da na zaton ba zai mun haka ba, amma tun da ya mun haka zan zo ni kuma duk abin da na faɗa a kansa sai na zo ina warware su. Ai Ganduje ya fi so 100 ya hana ni kan taɓa kan maganarsa. Wallahi ya fi so 100 Gwamna Ganduje yana hana ni. Ina fatan kin gane, ya hana ni in maganarsa. Amma ban hannu ba. Har akwai ran da Ganduje ya ce duk ran da na yi masa wata magana irin wadda nake yi, to duk abin da ya faru gare ni da shi tsakaninmu ni na ja. Sai na ga ƙarshen abin da zai faru gare mu wannan kujerar. Ni kuma na ce duk ran da aka ƙara mu ni kuma magana zan ajiye ta. Duk ran da aka ƙara mun magana sai na daina, ni kuma zan ajiye ta in koma wani wuri in mai adawa. Ko in yi independent na adawa. To saboda haka kin ga wannan bai shafi siyasa ba, rubuwata da Kwankwaso. Kuma yanzu ajiyan abin da aka yi.
To me aka yi?
Duk duniya ba wanda ya fi faranta da irina.
Ya faranta maka rai.
Ƙwarai kuwa. To saboda rabon da a ga wannan haɗuwar, ai an daɗe. An daɗe, Hajiya Salamatu.
Wasu suna ganin wai wuya ce ta sa ku tafi wannan, tun jiya ake fara wuya wuya.
Wuyan me?
An sha matsa daga wancan gida na NG saboda sa kuka tafi wancan gida domin neman sulhu.
Shi yasa Ta'aziyya.
Sulhun da ba a shirya ba.
To ai ta'aziyya aikin Ganduje ce.
To.
Kowa ya san aikinsa ce.
Ba sulhu bane ke da aka
Kafin ma mu fara magana yana ce direbobin ma 'yan shara ma yana zuwa musu. Su mutane da suka fahimci abin gaskiya ne ba haka na fahimce shi.
To ya ka fahimce shi?
Yawwa, yadda abin na fahimce shi, siyasa ce. Ba inda ba ta bullowa. Mu da muka tafi, mun tafi da niyya ta mai ta'aziyya da girmama shi, da girmama shi bayan ta'aziyya da girmama shi da mu da gwamna. Kuma muka je gidan muka aikata haka. Ya girmama gwamna, gwamna ya girmama shi, al'umma su ta girmama mu, muka girmama su. Ni ne na zaton ma zan haɗu da bore a gidan, amma maimakon bore sai na kai masu soyayya. Ko ina sai Ali Baba a gaba lafiya sai cafkewa A gidan Kwankwaso wallahi.
A gidan Kwankwaso?
Daman ba da su nake rigima ba, ni ban ce ina rigima da 'yan Kwankwasiya ba. Ni rigimar mu ce da shi, kuma na gaya musu ba ta shafi siyasa ba ruwansu. Na ce kowa yawa a cikin kuwa da ya mai aiki irin wanda na mai, kuma ya muku abin da ya muku akan mahaifiyarku, kuma irin wannan matakin za ku ɗauka ta, sai dai in ba ku san mahaifiyarku ko ba ku san girman ta ba. Wannan za ka iya watsi ba komai aka yi ma ba. Amma ni da na san wace ce mahaifiyata, na san hidimar da ta min tun daga ciki har fitowa ta girma na da addu'o'i da ta min har rayuwa ta ta kyau da addu'a ta na girma na rayu. Babu dalilin zan fatali ga wani wanda ba zai zauna ya mata addu'a ba. Ko wanda nake zaton shine farko zai mata addu'a. Shine rigima ta, amma ba wai tsanarsa ne ba, bakinsa nake ba inda na taɓa tsanarsa. Ai na taɓa faɗa ma a rediyo na ce ba wanda ya so shi ma kamar ni, ba wanda ya mai biyayya kamar ni. Ni fa duk tallan har yanzu maganar da yake miki babu wata kalma da wani ya faɗa a kan Kwankwaso wanda ta hau kanta wanda na faɗa a kan Kwankwaso. Ni ne na ɗaya ƙololuwa da na fi zuga Kwankwaso. Ni na fi tallansa. Tun an dare an gudu har sai da na riƙa kira mutane suka dawo. Ni Alibaba. Mutumin da na ce idan alkiyama tashi inda kana Kwankwasiya ba za ma hisabi ba. Kwankwasiya ya gama ma screening a nan. Kwankwasiya ƙari ne na gaskiya. Ba wala kiri ba wala kiri da ya ce daga ina kake a rediyo ba. Daga ina kake wala kiri ya ce daga Kwankwasiya ce shige. Kwankwasiya ma screening. Gaba na faɗa rediyo.
Wanda ya zuga shi. Na ce in Kwankwaso ya faɗi magana 100 duka ɗarin gaskiya ce. Ni a rediyo.
To yanzu na fahimta Ali Baba a gama lafiya fage yanzu kenan da kai da Kwankwasiya kenan duk waccan adawar da aka yi a baya kenan babu ita, ko za a ci gaba da adawa nan gaba?
Ta me?
A siyasance da kuke fitowa kuke faɗan yadda manufofin Kwankwasiya suke da yadda aka gano tafiyar ba daidai ba ce da ake ganin kuma ita ce tafiyar gaskiya alal misali.
To abu ɗaya zai sa nan dakata.
To.
In zama ba zan mai ba, idan akwai alamun shiri za su shirya. To ni ko ba zan bawar da shirin ba.
To.
Gaskiyar labari.
In ka ga alama akwai.
In za a shirya, to ni ko ba zan shigo in magana da za ta wurin da shirin ba. Domin duk maganar da na faɗa za a ɗauka Ganduje ne suka. Gaskiya ba zan ba. Amma idan kawai aka tafi ba shiri ba ne, kawai abubuwa ne, to wannan muna ruwa.
Sai a dawo bakin fama.
Da ni dai personally ni Ali Baba. Dama ni kaɗai nake ba wanda yake sa ni, kuma ba wanda yake hana ni. Kuma ni nake biya da kuɗi na. Saboda haka kin ga wannan abubuwa ne wanda za a yi la'akari da su. To amma duk da haka wannan tafiyar ni fahimta ta Hajiya Salamatu.
Me fahimtar Ali Baba a gama lafiya?
Ta jiya yawwa fahimta ta a wannan.
Dan al'umma su gane, dan an kasa ganewa wane ne sulhu aka tafi, an tafi jifan tsuntsu ɗaya ne
Yawwa, a gane sulhu. Da dutse ɗaya ko kuma menene. To bari ki ji yanda ni na fahimci abu.
To.
Fahimta ne magana Malam Aminu Kano nake kalla. Ya ce kowa ya taya da kasuwa ya san gidan ubansa. Tunani na wannan, amanar tunani na ne, ya san gidan ubansa. Shekaru ya samu rigima amma duk NPP ne suke koma wurinsa. Kin ga gidansa kenan. Su ɗan zagon nan duk wanda kika gani a jikin Shekaru mutanen NPP ne. Akwai kila ma wanda za su fito daga baya wanda mukamai ne kila ya hana su ko suna nan. Kin gane? Saboda haka wannan group, sannan can inda Kwankwaso yake, can shi ma sun matsa masa. Su ma group ɗin su can sun haɗe, sun mai da shi saniyar ware, musamman gwamnonin da suke yi. Ko hasada suke mai saboda sun ga Kwankwason ya fi su ɗaukaka, ya fi su aiki, ya fi su burgewa. Don ko hasidin idan hasada, idan ka je kowace jiha a Najeriya ka ganta, Kwankwaso ya fi ka aiki, Kwankwaso ya fi ka amfanawa jama'a, Kwankwaso ya fi ba da abin da ya kamata mutane su girma da shi su amfana. Ka ɗauke adawar siyasa, duk gwamnonin nan an tara su wuri ɗaya, wallahi azim la ilaha illa huwa, in aka tara su a ce skeli ne, in aka ɗora Kwankwaso duk ya danne su.
Waɗancan gwamnoni.
Gwamnonin can wanda suke rigima da shi, za ka ɗauka hasada suke mai don kar ya zama wani abu. To kila wannan matsin da ya ga an haɗe mai, kuma nan gashi yana shi kaɗai. Kin gane abin da yake nufi? Can kuma Ganduje shi ma nan, shi ma ya fara samun matsi, wasu sun fara warewa suna koma gidansu.
Gidansu.
Kowa ga gidan Shekarau ai.
Na gane.
Kowa to shi kuma Kwankwaso ba shi da gida sai gidan Ganduje, shi kuma Ganduje ba shi da gida sai gidan Kwankwaso.
To.
Su kuma su biyu ne da gidansu, duk manyan su mutu wanda suka dasa su.
Yanzu kana nufin kinan da ku komo gidan Shekarau.
Ɗaya ki ji, a'a, ai sai ki tsaya, ɗaya ki ji, ai fahimta ta nake gaya miki.
Gwara gwara ku sulhu da
Ko ai sai kin tsaya dan a gane. Zato na tunda wa'ancan sun yi, ƙila ban sani ba ko suna tattauna a ƙarƙashin ƙasa da Ganduje da Kwankwaso domin su samu mafita ka a rusa darajarsu, domin ba mai darajarsu don Najeriya. Yanzu idan kika ɗauko aikin Ganduje da na faɗi na Kwankwason nan, yanzu duk Najeriya, duka Najeriya, ba ma aikin waiwayen arewa nan wanda suke rigima da Kwankwaso ba, duk gwamnonin Najeriya idan kika ɗauko suke ɗora su a sikeli, kika ɗauko aikin Ganduje ki ɗora a sikeli, duk ya danne su duka duka gabaki ɗaya ya wuce su. To kin ga idan ana wa jihar Kano baƙin ciki kar ta fitar da shugaban ƙasa daga cikinta, dole za a samu wannan, domin an taɓa wari ma haka. Ya fito zai takarar shugaban ƙasa aka yi ca a kansa, 'yan jihar ma suka ƙi zaɓarsa, 'yan jihar suka ƙi zaɓarsa, kuma sun san yana aiki, ya san mulki, amma suka danne shi. To ƙila wancan karatun suka yi a baya, Kila suka duba suka ga abu tunda kowa yana koma gidan ubansa, a tunani na ko kila shawara suka yi bara su zo su dunkule su taimaki juna a ɗauke harkar siyasa. Kin gane? Su zo su ma su dawo, kar su bari a karya su. Yanzu idan kika ɗauko fuskokinsu, yanzu ki ɗauko Kwankwaso, ki ɗauko Ganduje, ki ɗauko Kano, Kanan da wanda kafin Kwankwaso ya zo, kafin Ganduje ya zo. Ɗauko tsohuwar Kano, ki ɗauko sabuwar Kano wanda suka gina su biyu. Ɗauko gadar Ƙofar Nasarawa wanda Kwankwaso ya gina. Ko 'yan wasan Hausa ita suke nunawa. Kwankwaso ne. Dubi gada wanda aka yi ta hanyar ta Ibrahim Taiwo Road, dubi ta Ƙofar Mazuru, dubi wanda suka yi da shi da Ganduje ta Bata. Wannan Kwankwaso ya fara, Ganduje ya ƙarasa. Idan kika ɗauko wani aikin, duk gwamnan da aka taɓa yi a Kano ban da ya wannan. To dubi na Ganduje, dubi gadar da ya yi a Ƙofar Ruwa, dubi kyanta da aikin da aka yi, dubi ko da mai kazo ta nan gyaɗe-gyaɗe, dubi ta wurin, dubi wannan wanda aka yi ta hanyar Madobi, dubi wannan da aka yi ta hanyar Madobi, dubi wanda ake sabuwa yanzu wanda Ganduje yake. Kowaye kai, ko baka ƙauna Allah, ba za ka iya faɗan gaskiya ba. Ka san su wa'annan mutanen biyu sun yi abin da dole ka sara musu a ƙasar Najeriya. Ko bayan ransu sai an yi tarihin su, wallahi sai an yi, domin su ne kwalliyar Kano, su ne fuskar Kano. In aka ce ya fuskar Kano take, su ne wannan fuskar, wannan gadojin ne fuskar Kano. Amma me fuskar Kaduna? Me fuskar Katsina? Me fuskar Sokoto? Me fuskar Adama? Me fuskar Jigawa? Me fuskar duk inda ka je ba za ka fuskar su daji daji. Amma ka shigo Kano ka ga fuskar gaske. Kuma wayannan biyun idan suka ce kai a wurin ka ɗan siyasa, in aka ce za su ajiye bambance-bambancen da yake tsakanin su su haɗe.
Amma
Dan me zaki ji, Hajiya Salamatu, dan me ba za ka yi murna ba in dai ba kiyayya Kano kake ko kuma wata suna ba ne tsakanin ku da su? Ina za ka yi ko kuma rashin ganewa baka gane ba. Yanzu idan aka ce ƙarfi za su haɗa dan su ceci kansu, me ya kawo magana za a ceci Ganduje? Ganduje sake tsayawa zai yi? Ganduje tsaya zai gwamna? Da me za ka ceci Ganduje? Ya zo a ce an gyara tsarin mulki, shi zai zo yi? Babu wannan tunanin. Me Kwankwaso za ka cece shi da shi? Ya zo sake gwamna?
To me manufar su kenan haka ne?
Yawa, siyasar ya za a gina ta ta ɗore, Kano ta ɗore. Kar 'yan jagaliya su zo su anshi Kano su lalata aikin ma gaba ɗaya. Ya zama ba ci gaba.
Su dai ahalin gidansu gidan su ɗore kenan, ba ahalin gidan wasu ba.
A'a, ai dole gurin da aka yi aiki dole shi zaka kawo. Da Ganduje bai yi irin na Kwankwaso ba, ba za mu yi magana saboda ga Kwankwaso zan magana. Da bai yi ba, amma duba abin da suka yi. A so nake mu ajiye adawa gefe ɗaya, mu dawo kan reality. Su kuma wannan da suka balle suka tafi suka yi fushi, suka koma su haɗu da Shekarau. Ai in gaskiyar labari ne, ki ɗauke gaskiya. Yaya mizanin Shekarau da su biyun nan a wurin aiki a jihar Kano wanda za ka nuna an yi aiki? Ba ce Shekarau bai aiki ba, yayi abin da ma kusan wato Allah ya kyautata ma, domin ya tsarkake, ya yi aikin da mutane za su samu tsarki su koma kan daidai.
A ta sau.
Ba daidai ta sau ko ba, ya yi da'a ta koma mutane su koma da'a. Kin gane? Saboda haka ai kin ga shi ma ya yi rawar gani. Ba za ki ce bai rawar gani.
Amma haka ne kenan kamar da mutanen ku suke faɗa a rediyo cewa da ku je ai sulhu da Shekarau wanda ai da Kwankwason ka, kana ganin kenan hakan shine daidai, da a je a ɗauka a ce an kun tafi gidan Shekarau an sulhunta an nema an zo an zauna, wanda ku tafi can ɗin kenan, haka ne?
Wa ce ba za a yi sulhu da Shekarau ɗin ba?
Au, shi ma ɗin?
A duk sulhu, ba ki ji malamin na ya ce Allah ya ce sulhu alheri.
Eh, annan ma an yi mamaki yadda aka tafi kan kabari an je gaisuwa kuma ana jin ayar ayoyi na ai sulhu. Ana ganin nan ma ba a yi daidai ba je da kuka je wannan gaisuwar a matsayin ka na mai ba gwamnan shara kan harkar addinai, an ɗauka zaka ce a tsaya ana ta magana cewa ai sulhu ko an je kan kabari alamu daidai ne ali babu a gama lafiya.
Malami ne fa.
Wanda ya iya karatun Qur'ani so uku yana zuwa na uku a duniya, Ahmed Suleiman, wanda ya fi kowa iya karatun Qur'ani a Najeriya.
Waye?
Shine babban malamin da ya fi kowa iya karatun Qur'ani. So uku yana zuwa na ɗaya a duniya.
Ana cewa bidi'a ne a jiya.
A'a, to ai bidi'a komai za a ce bidi'a ne. Dole jama'a wannan shigar da ke bidi'a ce. Wannan zaman da muke da ke muna magana ba matata bace ke ni ba mijinki ba ne, bidi'a ne. Ya zaki da rayuwa yanda za ta kai. In kika ce wani ya kawo aya sai ido rena fata. Ya kawo hadisi sai aya ren ido rena fata. Komai bari ki ji. Shi Malam Ahmad malami ne. Aikin malami idan ya samu al'umma ya musu wa'azi. Kowane iri ne, musulmai. Aikin malami ne ya ga wasu mutane guda biyu wanda suka daɗe ba su haɗu ba. Yau ga zumunci ya haɗa su. Daidai ne ya bar wannan wurin ba zai kira sulhu ba. Daidai ne in yi wannan yayi, in yi wannan ma ba za a ce cewa malamin gwamnati ba ne kawai.
To ai saboda kabarin shi mahaifi can.
Ai Alƙur'ani aka ja. Wannan Alƙur'ani ce fa aka ja kan me za ka ja? Baki ji wani kuma ya ce Allah baka Najeriya ba, yana cewa da Kwankwaso Allah baka Najeriya.
A wurin?
Yayi? Allah baka Najeriya, Allah to shi kuma me yi?
To.
Ai shi bai an kuskure ne ma shi yayi. Domin farko ba addu'a yawa kabarin ba. Ba na cike yawa addu'a ba, ko ɗaya bai yawa na kabarin addu'a da ya kama kawai yabo da yana kusa da Kwankwaso. Abin da ya bani mamaki a wurin ma ya bar sha'awa. Kwankwaso ne ya ban sha'awa.
To.
Kwankwaso ya burge ni fiye da nake zaton a wurin. Malamin ya karɓa, dama mun san shi ta ga wurin mu yake, yana da kankan ba da yawa. Sunansa Malam Ashiru mai salati. Kin gane ko? Da shine malamin mu a cikin, shine shugaban malamin Kwankwasiya nan mun kama mai office a cikin gadon gyaɗi. Kin gane? Amma abin da ya faru wannan malamin yana zuwa sai sauri ya je jingina kabarin, sai ya riga kowa zuwa inda Kwankwaso yana, sai ya tsaya jikinsa. Yana karɓar microphone ɗin. Maimakon ya ce Allah ka yafe masa kai kaza kai kaza kabarin, sai ce Allah baka Najeriya. Allah ce make ka munafukanka na fili da na ɓoye da maƙiyanka na fili na Allah ya maka maganin su. To tun da na ga Kwankwaso ya aka ya kalle shi, sai na san Kwankwaso bai ji daɗi ba. Ki kalli fim ɗin an ɗan ɗauka. Sai Kwankwaso ya kalle shi. Sai ya ɗauke kari, sai kin gane ya gama duk wannan Kwankwaso ya ɗauka ya burge Kwankwaso. Ni kuma na san Kwankwaso. Irin wannan idan akwai wani abu da yake ganin alheri ne aka zuwa kulla, to baya yarda a yi rashin mutunci ko kaɗan. Malamin ne ya ci gaba da wannan abun. Can sai ya ce bisirul fatiha. Kin ga mu da muka je ga malaman mu wanda su ya kamata a ba da muka zo ta'aziya, a ba mu muwa baban Kwankwaso addu'a, kawai sai ya rufe wai bisirul fatiha. Kin ga aka ce a me aka gama, kin ga an tashi ba za a ba mu ba. Ya ce bisirul fatiha, sai kuma ya gama cewa yana yi sai Kwankwaso alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka, yana zuwa ihdina, kowa ya kalli fim din ihdina sira, sai Kwankwaso ya ƙwace makarfan daga hannunsa.
To.
Ku kalli fim din, ya ƙwace makarfan daga hannunsa Kwankwaso, sai ya mika Ganduje. Wato Ganduje ba Ibn Sina. Ibn Sina ya gama ya bani, na gama na ba Ahmad Suleiman.
Ya ba wanda yake so.
Shine muka yi addu'a, muka yi mai Allahumma aghfir lahu warhamhu wa afihim warhamna, abin da annabi ya ce mi. Kin gane? Haka muka yi. Shi ko ya kama yawa shugaban kasa, Allah sa kai zaka zama shugaban kasa na Najeriya. Me ya kawo wannan? Ka bari in kun koma sai kai baki yayi wanda suka zo mai ta'aziya. Kaje makiyansa na fili da na ɓoye. Ai kin ga idan ma sulhu aka zo, ai kin ga kaddara shi muka je. Ai sai magana yanzu nake gaya miki cewar abin da zai hana ni in soki in so in zo in soki Kwankwaso, idan akwai magana sulhu ba zan lalata musu ba. Amma mahaifin Kwankwaso shi mutumin kirki ne, ni na san shi kuma na sha faɗa tun kafin mu je. Saboda haka mun san shi, ya san mu, wurin sa muke duk rigiman nan da ake da Kwankwaso da Ganduje, ko yaushe yana wurin sa wallahi. Haka zai ɗauke mu mu je mu gaishe shi, mu je mu gaishe shi, ya ɗauki Ganduje. Kuma idan da Kwankwaso da akwai tsananin gaba shi ma a ransa, ko Ganduje da tsananin gaba a ransa irin yadda ake so, zai mai da sarautar nan gidansu, zai gina gida. Mu mun gaya miki mun yi sa'a, akwai bambanci amma babu ƙiyayya.
Wallahi ina gani. Ko Kwankwaso ba ƙiyayya muke da shi ba, ba ma ƙinsa, kawai siyasa ta raba mu, kuma yana ra'ayinsa muna namu.
Yanzu haka babu To dama an ce za ka yi a tambaye ka, an ce an gana da Kwankwaso da Ganduje sun yi maganganun sirri, me aka ce alal misali?
To sun tattauna abubuwa mai kyau.
To.
Wanda kuma Kwankwaso ya yi wa magana uzuri. Ya ce sauri ne a ce mai aka shuka. In abin da aka shuka ku bari ai zai fito.
To.
Ko shinkafa ko alkama ko ƙaiƙayi ya ce ko me ban sani ba. Ko ƙarangiya. Ko shi ne sai ku bari ku gani. Me kuke sauri? Amma dai mu mun san alheri aka ƙulla. Kuma zuwan Kwankwaso, iji Kwankwaso, zuwan Ganduje, kowa ya ji daɗi. Iji Kwankwaso. Kowa na farin ciki. Kuma haka ya kamata ya yi yayi. Kuma yayi suka sake mai tambaya, an BBC so suke sai sun kai shi makura. Ya ce mutum ya taɓa gwamnati, ya kafa gwamnati ko ta local government ko ta state ko ta ƙasa, kuma ya zo ce baya santa. Kin ga ai wannan maganganu za ki ga abubuwa ne wanda duk sun canza. Wannan ba irin kalaman Kwankwaso ba. Shi kuma Ganduje shi ma baya yin irin wannan ya tafi neman Kwankwaso su je saɗi. Za ki ɗauka ce wani abu ne daga Allah mai girma. Da hasashen da kai dai kai zaton alheri. Kin ga ya faɗi alheri a kansa. Ya kuma yaba, kuma ya yi godiya da abu. Kuma akwai wani abu da na ga ban taɓa ganin Kwankwaso ya wani ba.
To.
Sai jiya a irin rasuwa da ake da muka je, tashi ya yi shi da kansa, muna zaune ya ce da Ganduje, za mu je kabarin hakimi. Daman Ganduje ya shirya za mu je saboda bai je kabarin ba. Da Ganduje da ya zauna yake ce kabarin hakimi yana nan ne? Sai ya ce eh yana nan. Sai da ya gama ce za mu je? Ya ce mu je. Kwankwaso ya tashi suka jera kafaɗa da kafaɗa da nisa tsakanin inda yake zaune zuwa kabarin, ya raka mu wurin. Shine muka yi addu'a a cikin kabarin. Bayan addu'a da muka yi a falansa. Sannan abin sha'awa na biyu, da aka gama ya taso, maimakon ya sallama da mu ya koma, ya rako mu wurin mota. Sai da Ganduje ya shiga mota aka yi sallama, kowa shiga mota, mu ma muka shiga mota. Sannan abu na uku, Kwankwaso bai tafi ba sai da duk muka bar wurin saboda girmamawa. Wallahi al'azim.
To.
Za ki ji.
Lokaci ai.
Sannan ya tafi, mu kuma muka zo muka tafi. Wannan idan akwai alheri, ai ba abin da ya ce, amma abin da zan gaya al'ummar jihar Kano.
To shine saƙon na kai wanda za mu ci na ƙarshe.
Idan ma alheri ne suka kulla, to a ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar da alherin. Idan ba su kulla ba, to ai addu'a Allah sa su kulla. Ai addu'a Allah sa su kulla.
To ya za ku yi da magoya baya masu zafin adawa? Don a Kwankwasiyar akwai wanda suke da zafin adawar su wannan sulhu ba zai yi musu daɗi ba, kuma a zafin adawa a ɓangaren Gandujiyar da suke ganin su ma a'a ba za a ɗebi su a kai su gidan Kwankwaso ba.
To ai gwamna ai gwamna ya faɗa, ya ce a ɓangaren ku akwai masu ziga.
Me za ka gaya musu ko waɗannan?
A ɓangare na ma akwai masu ziga.
To.
Kin gani? Kila wasu ba sa cin abinci sai da wannan rigimar. In ba su haɗa ba wato ba za su yi daraja ba. Ba za su samu mukami ba, ba za su samu kuɗi ba, ba za su samu kwarjini wurin gwamna ko Kwankwaso ba. Dole ba su so rigimar ta mutu ba. Amma duk wanda yake ƙaunar su da gaske kuma yake ƙaunar Kano ita kanta, Hajiya Salamatu, ai dole su wannan su.
To ina fahimce ka dai a ƙarshe SA Alibaba a gama lafiya fage yanda kai adawa da Kwankwaso ba wani abu ne ya haɗa ka da shi ba face dai maganar mahaifiyar taka ne. Dan ana ganin a cikin waɗanda ake ganin ba ana ganin kuna shiga an rediyo ana maganganun Kwankwaso marasa daɗi, kana ɗaya daga ciki da ake ganin kana da zafin adawa a kansa.
Ni na fi kowa ziga shi kuma ni na fi kowa sukansa.
To. To kenan wancan magana kana da akan bakanta abin da ya haɗa ka da shi kenan kan maganar mahaifiyarka.
Tana nan.
To.
Ko yau in aka shirya bai mun wannan ba, wallahi tallahi ni ba mai sulhu ba, kuma ba za mu yi ba, kuma ba zan bi shi ba. Amma in
Wancan ka bi shi ne saboda wa kenan, saboda Ganduje?
Wanne?
Wancan zuwan ta'aziyya da kuka
Ai daman ban ce ba zan je mai ta'aziyya ba, canza mun zance akai. Na ce ko shi in ta same shi zan je in yi, ni ba zan aikata abin da ya aikata ba. Ya zan ƙi yin aikin alheri? Yanzu kika san dimbin ladan da na samu jiya da na je na yi masa addu'o'in, na je na dawo, kika san dimbin ladan da aka samu?
Dan jiya har sun fara suka ka, mutane suna cewa a ya kamata ka yi rantsuwa a yi azumi da makamantansu da sauransu.
A mizan To aikin san suka
Suna ta jan aya, su ma suna fassarawa.
To suka ta ai ba yau na fara sukan wasu ba, wasu kuma su soke ni. Yanzu na ce ka a soke ni ma ai wato ban yi adalci ba. Duk irin mutanen da na soka ni yanzu ka ce mun ga aljanna sai na faɗi sukar da nawa mutane na zan iya. To ni kuma sai a soke ni, ba na ma toshe kunne, da kaina nake buɗe sukar in gani.
Ka ji?
Wallahi.
Au.
Ai gwaninta ne ma sukar. Yanzu ke a riƙa magana ta ni Alibaba, yanzu ji abin ba sha'awa ya ban. Banda Ganduje fa da Kwankwaso, ni ne na uku wanda aka fi magana a Kano jiya. Kwankwaso, Ganduje, sai ni Alba ciki da Allah. Dubi ya durkusa, dubi yanda ya risina, dubi yanda ya girmama, dubi yanda ya abin da Allah.
Ashe duk ka ji kenan.
Duk na gani, na ji, na gani.
To ya ka ji a ranka?
Daɗi.
Daɗi kuma?
Eh, domin sun nuna ni mai ladabi da biyayya ne.
To dan adawa zai so ya ji ka ji daɗi, dan adawa shi ne soke ka kuma zai ji daɗi.
Duk da ya mun kuma yanzu kuma Kaddara ko na risana Kwankwaso.
Dr. Ali Baba.
Kaddara ko na risana Kwankwaso, Kwankwaso bai isa irin suna bai ba a shekaru.
An ce ka ce masa shugaba ko jagaba ne?
Jagora ne.
Jagora.
Eh, jagora ne na Kwankwasiya da PDP.
To ai da suna cewa kamar jagoran ka kenan, ake ba kake
To ai ba APC yake ba, ballantana in kira shi jagoran APC.
To.
Ai a PDP yake.
Me
Kuma yanzu idan ka ce da wani jagora ne a PDP ba Kwankwaso ba, ai kai kuskure. In ka ce wani jagora ne a Kwankwasiya ba Kwankwaso ba, kai kuskure. Jagora biyu ne. Na gaya miki. Saboda haka ba wai ina nufin jagora ba ne a APC tunda baya ciki. Kuma da na zo za mu gaisa haka da sai kawai in miƙa mai hannu cap, ai ba daidai ba ne. Daga na zo kawai sai in miƙa mai hannu cap. Na ga yadda ya girmama Ganduje fa da muka ci. Na ga yadda aka girmama mu a gida. Sai kawai in tsaya can in ce da Kwankwaso salamu alaikum haka, ai ba daidai ba ne. Ai ba koya min wannan a gidanmu ba. Ni mu fa gidanmu malamai ne. Malamai ne wallahi. Mu fa abin da aka koya mana, manya suna zaune ba takalmi kan mu wuce ta gaban su mu cire. Zamani ne yasa muke wuce da takalmin. Hajiya Sana, yadda ba za mu shiga masallaci da takalmi ba aka ce kan mu shige gaban mai.
Ba ku fuskanci adawa a gidan Kwankwaso ba kenan ji da ku je gurin magoya ba.
Ai ba ma adawa, abin da ya kai mu yin aikin addini kuma a girmama, ya girmama mu, mun girmama shi Hajiya Salama.
To alhamdulillah.
Saboda haka wannan abin da muka yi mu a wurin mu abin da muka yi a wurin wannan addini muka yi.
Ali Baba,
Masu canza abin ai dole a ƙyale su. Yanzu wannan maganar da nake yi akwai wanda su ce kaji mahaukaci, kaji mai su, kaji wani kuma ya ce Alibaba kana burge ni, ya zan ga Alibaba ne kuma nan ba su da Allah daga Kano a Makka da naje maka wallahi ga iyalai na muna zaune da su, ga su, ga Nafi'u, ga Husaifa a zaune suna kallo, ga Salim, ga siriki na wannan, ga shi Aminu Abubakar a Makka.
suna kiran
Sai kin ga ana tarke ni, ke kan kin ga tambayar da ake miki sai kin mamaki. Idan muka zo a ce da Allah wannan ba Alibaba ba ne, ai ta ɗaukan hoto da ni a Ka'aba. Alibaba ya gama lafiya ɗauka wanda shi ne ai ta ɗauka har gaban gwamna, wallahi gwamna ma an tsatse da mu ni da gwamna, ranka dai da Allah za mu ɗau hoto da Alibaba. Ai ta ɗauka 'yan jihohi fa su ce da Allah ina Salamatu Sabaki, ke ba na gaya miki wasu daga Bila fa da shugaban ƙasa ma sun ce lalle in haɗa ki da su, ban haɗa ki da su ba. Na haɗa ki daga fadar shugaban ƙasa, ina Salamatu da Allah za wa ki zo kuna burge mu Alibaba Eh, wani ya ce ka da burge na wannan surkin tsoro, ina kuɗin malamai, ka kuɗin malamai ka Dai na ji ka ci kuɗin malamai.
saboda rediyo. ci Ali Baba na ji. Kuma baya damun ka.
An giya miki ni drama nake kallon ba da abin yi sai in buɗe wannan ta kallo.
To a sako ka ga al'ummar jihar Kano.
In na zo ne magana, in na zo ne magana da na caccaki Daurawa. Aka bi ka je shi da kai ka isa ka ce da Daura ba malami ba ne, malami ya fi baban ka karatu, ya fi waye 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 waye. Yanzu in na ce ba zan ji wannan ba, wannan awa ɗayan da na yi ziga wasu na yi ban taɓa wasu ba wanda ba za su ji daɗi ba. Bayan da za ka kai ka ce da wani bai daidai ba, kai kuma ka ce sai an ce ka yi daidai. Ko Ƙur'ani da kike gani wasu ba su yarda da maganar ba duka. Ƙur'ani har musulmin akwai wani wurin da an karanta ba za a ce a gaya wannan ba daga Allah yake ba. Ko hadisi ya ce kirkira akai. Ya za ka yi magana annabi ma an ce ba shi ya ba.
Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi. In kun ce wannan maganganun ba Allah ba ne, ba Qur'ani ba ne, ba annabi ba, ni na aiko annabi ba, ku kawo irin sa in za ku iya. Idan har Allah sai ya zo ya tare annabi cewar an ƙaryata abin da yake faɗa, an ce kaza, waye Alibaba da zai faɗi magana 100% a ce daidai ce? Kuma ni kaina nan ta ina zan yi na faɗi magana a ce duka 100 daidai ce? Ban ma da nace 100 duka 100 ne, soyayya ce, ido na ya rufe. Amma yanzu ba wanda zan gaya a duniyan nan cewa magana 100, wanda zan gaya 100% baya nan, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine zan ga musu. Amma shi kansa in aka zo zance duk zancen haka hakon ne, dan Allah ce mai gaskiya ne shi. Saboda haka babu wani magana ai ta turo irin wannan maganar. Malam Gumi radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ni mai batawa ma yafi mai yabo a wurina. Da mu shi mai bata zai dora ka kan hanya. Me yabo ka kullun ziga ka zai kila ka ba daidai kake bai ce daidai kake. Amma shi a cikin wannan nake koyon wani abu in baki sani ba.
To sai Ali Baba.
Saboda haka kullun kira nake da duk wanda zai rubuto abin nan ya rubuta abin da yake so. Komai ya rubuta ni yawa ƙwaƙwalwa ta daidai, ni ma na daɗe ina wa wasu.
Bai damuwa dai Ali Baba ba.
Ba abin da ya shafi.
To shikenan,
kuma ba abin da ya shafi 'ya'yana, domin na kiran 'ya'yana na ce kar ku ji fa ana taɓa ni, ku duba Facebook ku zo ku da hankalinku ya tashi. Ni ma na taɓa iyayen wasu. Ni ma wanda nake taɓa ba wai sa'anni na ba ne ko kasan ku. A'a, iyayen wasu ne haka, suna da 'ya'yan kuma 'ya'yan sun toshe kunnensu, kuma ku toshe. In kuma ba ku so in sai da irsa a siyasa. Kuma ko wa'azi na koma Allah sai na yi wa'azin an ce ba daidai kai ba.
To masu sauraron mu.